Barka da zuwa Zainab Raji TV. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta inda za mu dinga sanar maka idan mun ɗaura sabon shiri. Mun gode.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa da Zainab Raji TV. Muna kawo muku littafin nan ne mai suna Burin Raina, littafi na ɗaya, wacce Fauziya D. Suleiman ta rubuta. Ni Zainab Abdullahi Raji zan karanto. Mun tsaya ne a daidai lokacin da Ruby take matsawa Sadauki akan ya bi ta zuwa gidansu. Tun yana kiyawa har dai ya fara binta, saboda idan ya ce ba zai je ba, ta dinga kuka kenan. Ta sallami direban kuma da ya zo ɗaukar ta, ta ce a cewa babanta sai wani satin. Ta ci kwalliyarta cikin atamfa wacce aka yi wa matsatsen ɗinki, sai dai ta ɗaura after dress bisa kai. Aisha kenan. Ta yafe mayafin after dress ɗin ta nufi fadar cikin gida gaisuwa. Don kullum da safe kafin sarki ya fito fada, ƙa'ida ne duk wanda yake gidan ya kai gaisuwa. A lokacin daga shi sai waziri zaka tarar da su suna tattaunawa. A hankali take tafiya, burori da bayi suna kwasar gaisuwa. A haka ta isa ta tadda dogarawa tsatsaye bakin ƙofa. Suna ganinta suka fara yi mata kirari. Sam ba ta son wannan kirarin, amma yaya ta iya tunda sarauta ce ta haife ta. Ta ɗaga musu hannu kurum ta shige. Ta tura babbar ƙofar falon wacce ta kasance ta gilas ce ta shiga. Ƙamshi ya doki hancinta, falon mai tsananin girma ne. Yana ɗauke da lafiyayyen kafet da wasu manya-manyan kujeru da tuntu zube a falon. Can gefe wata ƙatuwar dibaida ce mai ɗauke da kayan kallo. Kai tsaye ta nufi inda mai martaba yake bisa ƙatuwar kujera three-seater, sai waziri zaune bisa kafet a hannunsa na hagu. Suna hira cike da raha ta shiga da sallama. Suka amsa mata, ta isa gaban sarki ta yi durƙuso. Ta kwantar da kanta ta kwashi gaisuwa, kana ta juya ga waziri shi ma ta kwashi gaisuwa. Cikin farin ciki sarki ya ce, "Aisha, daga kanki ki kalli TV ɗin nan. Za ki ga ana nuna ɗan uwanki ƙarfe 9 na daren nan za a gabatar da shirin da ake nuna shi saboda haɗa nukiliya da ya yi, wanda idan aka harba shi a garin nan zai ba mu wutar shekara 20 ba tare da an ɗauke wutar ba ko da da sakan ɗaya." Ta dara kanta cikin ladabi sai ta ga Sadauki ne yana murmushi ana nuna shi sa'ilin da yake bincikensa. Tun lokacin da ya je ya yi digirinsa na biyu, daga nan aka ɗauke, aka ce a jirayi shirin zuwa jimawa. Wata irin faɗuwar gaba ta dinga ji, ta ƙara gurfana ta ce, "Na bar ku lafiya, a tashi lafiya," kana ta fice. Wani irin daɗi ta ji yana ratsa ta. Sadauki ya zama abin alfahari a Afirka, tunda shi ne mutumin Afirka na farko da ya fara kusawa cikin Turawa har ya haɗa wannan abin. Tana isa falon Inna Fulani ta kunna tashar CNN ko za ta dace a kuma sake sako tallan, amma har ta gaji da zama babu alamar za a sako. Ƙarfe 9 ta yi wa falon tsinke, sai dai taftatar da ɗakin cike da 'yan uwanta domin kowa ya samu labarin abin da ya faru. Kowa ka gani cike da farin ciki yake a falon don ɗan uwansu ya yi abin kai. Can baya an ɗauke taken CNN aka hasko taron, masu jajayen kunnuwa suna yarfe hannuwa. Ana magana daga gefensu aka nuno wata baturiya zaune tana bayani cikin raha. "The intelligent young guy from Africa continent has confirmed a nuclear which may supply the electricity for over 20 years." Tana gama magana aka dallo gurin taron sosai aka hasko Sadauki. Zaune yana sanye da riga da wando na shadda. Ɗinkin rigar ya amshe shi sosai, sai fara'a yake saki. Nan Turawa suka fara tashi suna bayanai daki-daki.
Har wanda ya fara ƙirƙirar nukiliya sai da aka faɗi. Daga ƙarshe aka kira Sadauki bisa babban dakalin da ake bayani. Ya ɗaga wa mutane da ke gurin hannu, sai aka ƙara ruɗewa da tafi. Ambasadan Najeriya ya miƙe ya gabatar da ɗan bayani. Kana aka kuma kiran Sadauki domin ya amshi lambar girma da jami'ar ta bashi. A ƙa'idar Turawa, idan za ka je amsar irin wannan kyauta, kakan tafi da wanda ya fi kusanci da kai, don haka Sadiq sai ya fito. Ruby da ke zaune daga gaba tana dariya, domin da tsananin taimakonta ya cimma wannan burin nasa. Ta taso cike da farin ciki, tana sanye da wani ɗan siket da wata 'yar shimi mai hannu ɗaya, sai wani ƙaton takalmi. Kan nan nata an zuba shi har gadon baya. Tana hawa step ɗin ta riƙe hannun Sadiq. Tana masa wani kallon tsananin so suka isa inda zai amso lambar. Yana amsa ya ɗaga ya nuna wa jama'ar da ke wajen. Kana ya miƙa wa Ruby, ta rungume shi cike da murna, sai suka yo hanyar saukowa. Kowa bai ji daɗin hakan ba, amma an bar shi a al'adar Turawa. Aisha kuwa ji ta yi gabanta na yana dukan uku uku. Ta nemi farin ciki ta rasa, musamman da ta ga irin kallon da Ruby take wurga wa Sadiq. Da ƙyar ta daure aka gama kallon. Kowa na murna ya nufi makwancinsa, ita kuwa cike take da baƙin ciki. Ta lallaɓa ta isa ɗakinta, tana zuwa ta faɗa gado ta saki wani wahalallen kuka. Wato duk irin kalaman da Sadiq ke faɗa mata, ashe yana nan da wacce ke ɗebe masa kewa a can? Shi da yake kamar shi da yake a gafarce ni. Shi da yake da kamar matar nan da ta ji an kirawo ta da Ruby, me zai ci da Aisha? Babu abin da ya fi tsaya mata a rai irin yadda aka tambaye shi wanda ba zai manta da shi ba a gagarumin aikin nan da ya yi. Sai ya dubi Ruby da ke riƙe da hannunsa yana yi ta mata murmushi, kana ya ce, da taimakon Ruby ya kai ga cimma wannan burin nasa, don haka baya cin koda da sakan ɗaya zai iya mantawa da ita. Yana tsananin gode mata. Daɗi ya cika Ruby, ta kwantar da kanta bisa kafaɗarsa tana murmushi. Wannan abu shine ya tsaya mata cak a ran Aisha. Ita kan sam ba ta yi sa'ar so ba, domin wanda take so ɗin ra'ayinsa bai zo ɗaya ba, burinsu ya bai daidaita ba. A gaskiya dole ta haƙura da Sadauki. To ta sowa? Ta tambayi kanta, amsar da ta ƙara cushe mata a ranta kenan, ta kuma saukar mata da tsananin takaici. To jama'a, a ɗan dakace mu, bari mu je wannan 'yar gajeruwar sanarwa. Idan mun dawo za mu ɗaura a kai.
Barka da zuwa Zainab Raji TV. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta inda za mu dinga sanar maka idan mun ɗaura sabon shiri. Mun gode.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Shin za ta samu cikan burin ranta kuwa? Sonka yana azabtar da ni, halayyarka ta mu'amala da mata yana wahalar da ni. Ina da tsananin kishi, Sadiq. Aisha ke wannan kalamar. Mai yasa duk abin da bana so kai shine kake ƙauna? Mai yasa ka ɗauki mu'amala da mata ba komai ba? A al'adance hakan bai dace ba, balle a addinance. Ka daure Sadiq, ka daina. Ka fuskanci abin da kake yi kai kaɗai. Kuka kam ta yi shi har sai da muryanta ta dashe. Haka ta tashi da safe idanunta ya kumbura sun yi luhu-luhu. Har Inna Fulani ta lura da halin da ta shiga. Ta kirawo ta falonta na shaƙatawa. Ta zauna gefen kujerar Inna Fulani da ke zaune jikinta babu ƙwari. Inna ta ce, Aisha, na lura akwai abin da ke damunki.
Kwana biyu duk kin rame kin yi duhu. Miskilancinki ya daɗa ƙaruwa yanzu. Ko gidan waziri ba kya shiga. Kin takura kanki. Kanta yana ƙasa, idonta na fitar da ƙwalla. Da ma za ta iya gaya wa Inna damuwarta, don ta san tabbas za ta magance mata ita. Domin Sadauki yana tsananin jin maganarta, amma ina ba za ta iya ba. Sai ma ta saki kuka. Cikin kukan ta ce, haka kawai kwana biyu take yin mafarkan abin tsoro, sannan zazzaɓi da ciwon ciki duk sun bi sun matsa mata. Inna Fulani ta ce, ayya Aisha, zurfin cikinki kan ƙwarar da ke. Tun kina yarinya haka kike fama da shi. Ko ciwo kike ba kya faɗa. Sai dai idan kin raɓi jikina na ji zafi gau ko kuma na ga idonki ya yi ja. Ta kai hannunta jikin Aisha sai ta ji jikin nata da zafi. Ta zuba mata ido cike da tausayawa ta ce, Aisha, don Allah ki rage zurfin ciki. Kin ji ko? Ko kina so sai dai wata ran na tadda gawarki? Kin san fa sai Allah ya tambaye ni ko mutane kuma su zarge ni. Ki daina, kin ji shatuna? Ta daga kai alamar to. Daga nan Inna Fulani ta danna wata ƙararrawa sai ga amintacciyar baiwarta Ƙorama ta shigo. Ta yi saurin zubewa ta amshi gaisuwa tana kirari. Inna Fulani ta ce mata, maza ki je gurin sarkin magani, ki haɗo wa Aisha na shawara, sannan ki wuce cikin gida ki amso mata na zazzaɓi gurin Sista Mairo. Sannan ki wuce gurin Malam Babba, ko baya nan ki bar Sallahu ya rubuto wa Aisha maganin tsare jikinta da mugun mafarkai. Ina nan ina jiranki. Ta gurfana ta ce an gama. Kana ta miƙe ta fice da sauri. Inna Fulani ta ɗora kan Aisha bisa cinyarta tana shafawa. Tana ci gaba da yi mata nasiha. Tun Aisha tana ƙarama take tsananin santa. Jinta take kamar daga jikinta ta fito. Rabin awa ne ya dawo da baiwa Korama. Tuni ta isar da dukkan saƙon. Inna Fulani ta baiwa Aisha maganin na gurin Sista Mairo ta ce maza ki shanye. Sannan ta dubi baiwa Korama ta ce maza ki je ki wanke wannan ki dafo mata, kin ji ko? Ta ce an gama manya. Ta tashi ta fice. Inna Fulani ta ce Aisha maza ki je ɗaki ki kwanta. Zuma jimawa Korama za ta kawo miki. Ta miƙe ta nufi ɗakinta har ta ƙule. Inna Fulani tana kallon ta cike da tausayi. Gaskiya haƙuri da kawaici irin na Aisha ya yi yawa. Duk namijin da ya aure ta ya caɓa, sai dai ta ji dama a ce ta zamo rabon Sadiq ɗinta. Ta yi murmushi gami da kishingiɗa domin tunanin ya yi mata daɗi. Kusan kwana 3 Aisha tana ɗaki, a ɗaki take wuni. Tana zuwa duba ta wai bata da lafiya. Nan ko ba a san ciwon love ke damunta ba. Gashi ta ki sanar da kowa abin. Tana zaune kurin ita kaɗai tana wannan tunanin. Kwanaki suna shuɗewa, Sadiq da kewarsa tana ƙara addabarta. Ta shirya takanas ta isa Kaduna ta amso result ɗinta. Ta dawo gida cike da murna. Sai dare ta samu ganin Inna Fulani. Bayan ta gaishe ta ta ce Inna ga result na amso. Inna ta amshe cike da farin ciki tana dubawa. Aisha ta ce Inna, ni ko da mai martaba zai yarda da na fara aiki tun da result ya yi kyau. Inna ta ɗago da sauri ta ce ke Aisha, kulna kuma jin maganar nan daga bakinki. Ai kunya ne ga gidan sarauta a ce yarinya tana aiki babu aure.
Maza ma in ban da zamani ai ba sa aikin gwamnati. Ke da ma kuka samu kuka yi karatun mai zurfi, sannan sauran yayyenku ai duk ba su yi karatun ba. Ke dai je ki ci gaba da addu'a. Allah ya fito miki da miji na gaskiya. Aisha ta dukar da kanta kurum. Ta so a ce an ƙyale ta ta sami aikinta, don haka zai rage mata kewa, amma ya ta iya, dole ta haƙura. To jama'a, a nan muka tsaya. A shiri na gaba za mu ɗaura a kai. A madadin Matar Soja Citadel suka ɗauki nauyin wannan shirin, ni Zainab Abdullahi Raji da na karanto nake ce da ku bi salam.
Barka da zuwa Zainab Raji TV. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta inda za mu dinga sanar maka idan mun ɗaura sabon shiri. Mun gode.